Amma ga muminai can waɗanda su suke ganin su ne ka hanyar ƙwarai, su ne ka hanyar imani, to su kuma yaya Allah ya bar su da talauci? To shine izgilin da kafirai suke yi, wa yaskharuna min alladhina amanu, suna yin izgili ga waɗanda na yi imani, kamar Bilal bin Rabaha. Kaga yana daga cikin farko farkon as-sabiqun al-awwaluna, na farkon yin imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da Bilal ya yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin bawa ne ma, bawa ne ba ɗa ba ne, yana bauta ne gidan wani daga cikin mushrikan Larabawa, yana bauta ne, an gane ko? Amma yan musulunta, dalilin musulunta shi sai zamanto bawan nan, mai gidan nan nashi yana sa ana azabtar da shi. Domin tarihi yanda ya ba da, duk waɗanda suka musulunta daga cikin bayi al'abid, waɗanda suka musulunta suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya bayyana, to sai iyayen gidajensu suke sa ana azabtar da su. Bilal ya kai lokacin da ana fito da shi tsakar rana, kamar rana in ta kai zuwa ƙarhe 1 zuwa ƙarhe 2, rana ta yi zafi, lokacin ake fitowa da shi a kawo shi a tsakiyar rana, sannan a cikin rerai rerai irin na Sahara wanda ya yi zafi, a tuɓe mai riga, sannan a zo a ɗauko ƙaton dutse a ɗaura mai a baya, a kwantar da shi, yana cikin wannan zafin, yana shan zafin rana, yana shan zafin da ke wanda yake jikin wannan reraikin, sa'annan kuma ga bugu ta baya gare ana mai bulala. Amma mai Bilal yake cewa? Ahad, ahad, Allah guda ne, Allah guda ne. Haka Bilal yake har lokacin da Sayyidina Abubakar ya zo wucewa, ya ga Bilal cikin wannan hali, yan ana azabtar da shi iyaka azabtarwa, amma kuma babu abin da Bilal yake cewa sai ahad, Allah guda ne, Allah guda ne. Abubakar ya ce to yana so a sai san mai Bilal. Aka saida mai Bilal, tunda bawa ne, aka saida mai Bilal. Da aka saida mai Bilal ya ce je ka, na yanta ka. Abubakar ya yanta Bilal, ya fita daga cikin halin bauta. Daga can akwai wani nabi wanda muka karatu akan shi jiya, shine Suhaib, Suhaib Rumi. Shi ma haka, ai in ba ku manta ba jiya cikin karatu ko shekaran jiya ne cikin karatunmu mun yi karatu akan cewa ya yi hijira, ya bar duka dukiyar da aka gare shi, ya bar ta a Makka, ya koma Madina wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu gashi ya baro dukiyar shi Makka, ya koma Madina. Yanzu ya zo Madina bai da ko titiriti, bai da ko dala. Da haka sai kafirai suke musu izgili akan cewa su da suka ce sun bi Allah, amma kuma suke da talauci. Wallazina taqaw, sai Allah ya ce amma ku sani, su waɗanda suka ji tsoron Allah, suka ji tsoron yin shirka da Allah, fawqahum yawmal qiyamah, suna sama, suke saman waɗanda suka yi shirka da Allah a ranar alkiyama. Wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Shi Ubangiji ta'ala yana azurta wanda ya so ne ba tare da lissafi ba. Da haka idan ka ga mutum da dukiya, kar ka ɗauki cewa wata kwalliya ya ma Allah, Allah ya bashi. Kar ka ɗauki cewa wata rawa ya ma Allah ya burge Allah, Allah ya bashi, ko wani abu ne ya ma Allah, Allah ya bashi. A'a, Ubangiji ta'ala yana ba da arziki ne ga wanda ya ga dama. Idan ya ga dama sai ya baka arziki, in ya ga dama ya hana maka, ya ba wani arziki. Kuma Ubangiji ta'ala haka ya gaya mana a cikin wata sura, ya ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Mu ne muka rarraba musu, kowanne muka bashi rabon shi na abincin da abin da zai ci ana rayuwar duniya. Da muka rarraba, muka ba waɗansu dukiya, muka bar wasu ba su da dukiya. Wannan hikima ce ta Allah. Ubangiji ta'ala ya ce mun yi haka ne liyattakhidha ba'dhum ba'dan sukhriyan, domin sashe su ɗauki sashe a matsayin masu yin aiki suna biyan su. Mai dukiya wanda ke da kuɗi dole zai ɗauki talaka ya yi mai aiki. Idan ya ɗauki talakan ya mai aiki, kuma cikin dukiyar da Allah ya bashi ciki zai ɗauka ya ba talaka haƙƙin shi da aikin da ya mishi. To Allah ya ce don haka ne muka yi haka. Inda Ubangiji ya ga dama sai ya yi kowa mai kuɗi, kowa sai ya zama mawadaci. Yanzu in na zama mawadaci, ka zama mawadaci, a ce duka kowa mawadaci ne, duka a ce misali duka Nijar kowa mawadaci, kowa su da miliyardar. Ni ina da miliyar 1000, Alarama na da miliyar 1000, kowa yana da miliyar 1000. Sai Allah ya muna limit, kowa ya bashi miliyar 1000. Gaya min da ni da kai, waye zai je ya noma don wani ya siya? Wa zai yi noma? Babu. Gaya min da ni da kai, wa zai zo in ɗauke shi a matsayin kwantabulki ma'aikata ta? Miliyar 1000 gare ka, ni ma ina da miliyar 1000. Ya zan yi kwantabulki? Me zan yi maka? Ni ma ina bai dan mai min contabilité.
Haka ne? Kaddara wa za ka ɗauka ya zo ya maka gina na gidan da kake so ka shiga, ya gina maka gida, ya yi maka aiki don ka bashi kuɗi, alhali duk matsayinku guda, kaga ba zai yiwu ba. To sai Allah ta'ala cikin hikimar shi sai ya rarraba, ya yi wannan mai kuɗi, ya yi wannan talaka, ya yi wani matsiyaci, ya yi wani talak-talak, ya yi wani gashi nan shi la mahalla lahu min al-i'rab, shi bai ba a san ina ne yake ba. To amma duk da haka talauci bai da kyawu, amma kuma yana da rana. Ko talauci bai da kyau, amma yana da rana. Talauci bai da kyau, dan sunan shi ma bai yi ba. Allah ya ji kan malamin mu da ake ce ma Sheikh Bashir Gana, ya ce baka ji sunan shi ba talauci. Di wasu sunan aka ce talauci, ya ce kai ka san ba abin kware ba ne. To amma kuma yana da rana. Dan yanzu abin da ya sa na ce muku yana da rana, idan aka je lahira wanda za su fara shiga aljanna su ne talakawa, su za su fara shiga aljanna. Dai ƙarshen ta dai da talaka da mai kuɗi kowa yake, kowa ina yake so a lahira? Aljanna ko? To amma idan aka zo lahira, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa in aka zo lahira, wa'inda za su fara shiga cikin aljanna su ne talakawa. An gane ko? Awwal kana awwal man yadkhuluha almasakin, farko wanda za su fara shiga su ne talakawa. Wa ashabul jiddi mahabusuna, su ko masu dukiya, alhazzai, masu kuɗi, mahabusun, an tare su a waje, su suna waje an tare su, ana musu tambaya. Kai baka da kodala, tambayi mi za a yi maka? Baka da ita dama, kai je ka, kai kai ibada ka kare dama ba kurkur, baka da kodala, to shiga, ba bata lokaci. To amma kai mai miliyar 100 ko mai miliyar 10 ko mai miliyar kaza, sai an fara tambayar ka tun daga dalar ka ta farko da ka samu, ina ka samu ta, ya an ka ta koma dala 2, ya an ka ta zan 3, ta zan 4, ta zan 5, ya an ka ta zan 100, ya an ka ta zan jika, ya an ka ta zan 1000, ya an ka ta zan 100,000, ya an ka ta zan miliyon, ya an ka ta zan miliyon 10, ya an ka ta zan miliyar, har ta zan miliyar 100. An kare wannan, sa'an nan a koma baya har yanzu, da ka same ta ina ka sata, wani aiki kai da wannan kuɗin? Kayan a kare mai wannan tambayoyi, ɗan daɗin da a cikin aljanna duk mun shanye. In ya zo saura ce zai iskiya, ɗan saura ce zai iskiya. Alal aƙalli shekara 40 ana mai wannan tambayoyin. To kai tsakani da Allah, ko dai a duniya wanda ba aka aihe ka yau, shi wanga yana da shekara 40, kai ko an ka aihe ka yau, ai ya baka rata, ai ya baka rata. Balle a cikin aljanna, na yi shekara 40 kafin ka shigo, ai in akwai keta ma duk abin da a cikin na can yi, ya ai akwai keta ma duk abin da ke cikin na can yi. Shekara 40, kwana ɗaya a lahira, ana rama kwana ɗaya a lahira, ini guda na lahira shekara 1000 ne na nan duniya. Shekara 1000 na duniya su ne ini guda na lahira. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddu. Ini guda a wajen ubangijin ka ranar lahira kamar shekara 1000 ne wanda kun kayo a nan rayuwar duniya. To sai an yi shekara 40, ini 1000 sau nawa za a yi? Ai kaga in ci za a yi sa'an nan mun canyi. Kenan talauci yayi me? Yayi rana ko bai ba? A duniya na talauci abai da rana, ko da shi ma a duniya wata rana yana da lokaci, yana da tashi fa'ida. Tunda in aka zo ana neman masu kuɗi, kai da an biya ce kai wanga gidan bawa Allah ni za ku bi da ku yi gaba. Kana tsaye ana kallon ka amma babu ra'ayi da kai, dole a barka, dan talaucin da aka gare ka ba ya ishe ka. Talaucin da aka gare ka ba ya ishe ka, dole ma a barka. Wani sahabi zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar irin wanga lokaci na azumi, ana azumi sai ya afka mata ta da rana, ma'ana sai ya jima'i da matar shi da rana. Sai ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya halaka, ya halaka. Manzo Allah ya ce lahiya ka halaka, me ya same ka? Sai ya ce ya Rasulullah, ai ka ji abin da ya faru, ai saduwa ne da iyalina da cikin da rana a cikin watan Ramadan. Sai manzo Allah ya ce mai to lalle kan akwai matsala, kana yin azumi 60? Ce ya Rasul, aya manzo Allah, ɗayan ma ya gagara, ɗayan ma ya gagara, ballantana 60, kenan bai iyawa.
Kana iya 'yantar da bawa? Ya ce ina abin 'yantar da bawa, ina kuɗin suke, talauci ba. Kana iya ciyar da miskini 60? Ya ce ya Rasulullah, da me? Ni ma ce ni da kaina miskini ne. To yaya za a yi? Ana nan sai aka manzo Allah wani daro na abinci, aka wani daro haka na abinci. Sai manzo Allah ya bashi, ya ce to ɗauki wannan ka je ka yi sadaka da shi. Ka ya ce ya Rasulullah, ai babu mai buƙata wanga kamar ni. Ya Rasulullah, duk wanda zan ba baya na da shiga wajen talauci. Marwayacin hadisi ya ce a nan wurin da manzo Allah ya murmushi sai da wushi shi ta bayyana murmushi saboda kalmar da wannan mutumin ya yi. Manzo Allah ya murmushi, dan manzo Allah ba dariya yake ba irin wagata ba kakakakaka, shi bai dariya, a murmushi ne yake yi. To amma da manzo Allah ya murmushi a wannan lokacin, mai riwaya hadisi ya ce sai da wushi ne manzo Allah ta bayyana. Ka san duk duniya babu mutumin da adda kyawu kawo manzo Allah. Wallahi babu mutumin da kai manzo Allah kyau duk duniya, kuma ba a taba yi ba. Ko Annabi Yusuf da aka ce yana da kyawu bai kai manzo Allah kyawu ba. Mala inda ka gan shi zaka sai yana da kyawu, inda kai sa'a guda da ke baka gan shi ba. Eh, wani mai karatu yake rubutawa cikin cewa khuliqta mubarra'an min kulli aibin, kai Allah ya halicce ka ne barrantacce, babu wani aibi tattare da kai. Ka annaka qad khuliqta kama tasha'u, ya ce kai in aka ganka kamar halittar da aka yi maka kai wa da kaka so a yi ka haka ne Allah ya yi ka, kamar kai ne ka zaɓa ka ce Allah ya yi ka kaza, saboda tsaba kyau irin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In yana tafiya bai gudu bai sauri, tafiya madaidaiciya, ba kuma dai yanda ya taka ba ka ganin shiga shi, ba ka iya cewa ga sawun manzon Allah ka gani balle ka biyo shi, a'a kuna dai tafi tare. Allah ya samu dace. To shine yake Allah ta'ala ya ce wallazina taqaw fawqahum yawmal qiyamah, su waɗanda na yi imani suna saman waɗanda suka kafirta a ranar alkiyama, kuma wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, Allah yana azurta wanda ya so ne ba tare da bincike ba, rizqan wasi'an, arziki yalwatacce, fi duniya, a nan duniya, bi an yamlika al-maskhur minhum amwal as-sakhirin, ta yadda Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake iya mallaka ma wanda ake ma izgili, sai Allah ya bashi dukiyar mai izgili, wa riqabahum, kuma har ma ya zan bayi gare shi, au ko kuma fil akhirati, a ranar lahira, fa yadkhulu al-maskhur minhum al-janna, wanda ake ma izgili sai Allah ya sanya shi aljanna, wasakhirina nar, su kuma masu izgili sai Allah ya sa su cikin wuta. Kenan waye ci riba? Wanda ake ma izgili ko mai izgili? Kaga wanda ake ma izgili shi ya ci riba. Ana mai izgili a nan duniya, ya je lahira Allah ya sa shi aljanna. Ko kuma ana mai izgili yau da gobe, ana mai izgili akan bai da kuɗi bai da komai, a waye gari sai ya zamanto kuma shi Allah ya ba kuɗi, shi Allah ya ba mulki, shi wanda yake izgilin sai Allah ya ƙwace dukiyar da ya bashi, Allah ya ƙwace mulkin da ya bashi. Yau sai a waye gari shi da ke izgilin yanzu shi ya koma ƙasa. Kaga duka wannan wa ma kana ala wa ma zalika ala Allah bi aziz, wannan bai zamanto buwayayye ga Allah ba, Allah ya iya wannan. Zakara fi ma ya'ati, a nan gaba Ubangiji madaukin sarki zai bayyana aslun nas, asalin mutane can harko, bin nisbati lil aqida al islamiyya, dangance da abin da ya shahi aqida ta musulunci, yaya mutane suke. Fa qala ta'ala, sai Allah ya ce, a karanta mun arama kanan nasu.
كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Haka ne. Ubangiji ta'ala ya ce kanan nasu, mutane sun kasance ummatan wahida, al'umma ce guda ɗaya. A farkon musulunci da mutane gabaki ɗayansu tun daga zamanin Annabi Adam alaihi salatu wassalam, duka mutane suna bin tafarkin Allah madaukakin sarki ne, duka mutane musulmai ne, kuma aƙida guda suke bisa gare ta. Daga baya sai waɗansu suka zamanto masu imani, waɗansu suka zamanto ba su da imani. A wani lokaci Su ne farkon mutanen da Allah ya fara aiko ma annabi na farko, manzo na farko shine Annabi Nuhu. Lokacin da mutane suka butulce, suka lalace, ya zamanto akwai masu imani, akwai mushrikai. To daga wannan lokacin ne Allah ya aiko Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Da haka shi Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam shine manzo na farko, kuma yana ɗaya daga cikin manzanni mafiya shan wahala a wajen da'awa, waɗanda suka zo suka tarar da mutane akan aƙida ta shirka, don a fara shirka da Allah, a fara bautar gumaka, a fara bautar wani Allah. To zamanin Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, a wannan lokacin mutane suka zamanto fanɗarari. A cikin Suratul Nuh, sura mai suna annabin Allah, Ubangiji madaukin sarki yana cewa inna arsalna Nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka, ko kuma an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum azabun alim. Allah ya ce mun aiko Annabi Nuhu zuwa ga mutanensa ya gargade su tun gabanin azaba mai raɗaɗi ta zo ta same su. Annabi Nuhu ya ce mai qala rabbi, sai Annabi Nuhu ya ce ya Ubangiji, haka ne?
قال يا قوم.
Qala ya qaumi, Annabi Nuhu ya ce ya ku mutane na,
إني لكم
inni lakum nadhirun mubin, ni mai gargaɗi ne gare ku kuma bayyanannen gargaɗi. Ani ibudullah ko anu'budullah, da Hafsu ana karanta shi ani ibudullah, nunun ai mata kasra. Da Warshu ana cewa anu'budullah, nunun ai mata damma. Anu'budullah, ani ibudullah, ku bauta wa Allah. Anu'budullah, ku zo mu bauta wa Allah. Kenan duka ma'ana guda ne. Ku ani ibudullah, ku je ku bauta wa Allah, domin shi annabin Allah ne, dama yana bisa mi, yana bisa bauta, haka ne? Ko anu'budullah, ku zo da ni da ku gabaki ɗaya mu zo bauta wa Allah. Wattaquhu, kuma ku ji tsoron sa, wa ati'un, ni ko ku yi min biyayya bisa ga zancen da nake gaya muku. Mutane sun kalalace, sun kafan ɗari, sai suka koma suna bautar waɗansu abubuwa da ake cewa Allata wal Uzza. Wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna Waddan wala Suwa'an wala Yaghutha wa Ya'uqa wa Nasra. Waɗannan abubuwa guda huɗu bayan Allah ne na ƙwarai, mutane ne masu ibada. Yadda sura abu take, mana yanda abin yake, kuna tare da ni? Yanda abin yake, su waɗannan mutane guda huɗu, Waddan, Suwa'an, Yagutha, Ya'uqa, sai na biyarkinsu shine Nasara. Mutane ne waɗanda suka yi bautar Allah iyakar bauta. Bayan wucewar annabawan da suka zo suka wuce, su Annabi Adam da saura, bayan sun wuce, waɗannan mutanen da suka zo sun zo ne a matsayin bayan Allah masu bauta, suke bauta ma Allah iyakar bauta. Sai aka wani lokaci suka mutu. Mun sani shedan, Allah ya halicci shedan tun kafin ya halicci Annabi Adam, haka ne? Shedan an rige halitta shi kafin a halicci Annabi Adam. To kenan ya yi rayuwa tare da waɗansu mutane can kafin waɗannan mutanen guda biyar. Sannan mutanen guda biyar suka zo kuma ya yi rayuwa tare da su. Shi shedan ya yi rayuwa duka tare da waɗannan mutanen. Bayan mutanen sun mutu, sai ɗiyansu suka zo. Yanzu da ɗiyansu suka zo, sun san suwaye uwayensu. Uwayensu mutanen ƙwarai ne, ba alloli ba ne, ba a bauta musu. Kenan babu abin da shedan ya iya yi musu, sai ya ƙyale su, suka ci gaba da rayuwarsu har suka mutu su ma. Bayan sun wuce, sai jikokinsu suka zo. Yanzu jikoki da suka zo ba su san waye kakanninsu ba, ba su san matsayin kakanninsu ba. Sai shedan duk lokacin da jikokin suka zama suna tattaunawa, yaya za mu yi game da rayuwa bisa ga abin da ya shahi addini da sauransu, sai shedan ya zo musu a matsayin shi na mutum. Idan ya fito a matsayin mutum, kuma zai fito a matsayin tsoho tukub, wanda ya tsufa asalin tsufa. Sai ya zo ya same su, sai ya gaya musu cewa ai waɗannan mutanen Waddan da Suwa'an da Yagusa da Ya'uqa da Nasara, ai mutane ne bayan Allah ne na ƙwarai, ya kamata ku riƙe su, ku dinga neman tawassuli ga Allah da su, kuna neman kusancin Allah da su waɗannan bayan na Allah. Ai kakanninku kaza ne, lokacin da muka zauna da su ya ta ba su tarihi yadda suke. Da haka su kuma da yake jahilai ne, ba su da ilimi, sai suka yarda da abin da shi yake ga musu a matsayin shi na tsoho wanda ya rayuwa tare da kakanninsu. An gane ko? Da haka sai suka tafi a haka.
Sai zamanto suna zuwa sun kaburburan waɗancan kakannin nasu, sai suna zuwa suna yi ma kaburburan kwalliya, suna musu zane-zane da waɗansu abubuwa. Suka zan sun mai da wurin kamar ya zamanto wurin bauta, inda in aka zo ana neman tabarruki. Su ma suka yi rayuwa suka ƙare. Yanzu sai kama kunne suka zo. Yanzu da kama kunnen suka zo, sai shaidan ya zo musu, ya kwatanta musu irin abin da ya kwatanta mu waɗancan uwayen na kama kunne kenan. Suka ya kwatanta musu, ai uwayenku ga yanda suka yi ma waɗannan. Yanzu ku kun ga uwayenku da suka zo kaburburan waɗannan kakannin na naku ga yanda suka yi musu. Maimakon haka, me zai sa ko me zai hana ba za ku yi mutum mutumi na waɗannan mutanen ba? Ma'ana ku yi dessin animé kinsu, kama mutum mutumi da statue, ku yi statue kin waɗannan kakannin nan naku. Me yasa ba za ku yi musu haka nan ba, a matsayin kamar abubuwa kamar gumaka kenan ko? Sai suka koma suna yi musu haka nan. Aka zo su ma suka wuce. Waɗan masu biyo musu tattaɓa kunne, bayan kama kunne sun wuce, sai tattaɓa kunne suka zo. An gane ko? Yanzu tattaɓa kunne suka zo, shedan sai ya zo musu, sai yana kwatanta musu, ai waɗannan su ne waɗanda kakanninku suke bautata ma. Tun da jahilai ne, babu ilimi. Yanzu fatara ce, an samu fataratan, wani tsawon lokaci wanda babu annabci, babu annabta, babu manzanci, babu kowa. Mutane na abubuwan da suka gana ma ne kawai, kuma ga jahilci ya mamaye su. Da haka sai shaidan yake kwatanta musu, ai waɗannan su ne allolin da kakanninku da iyayenku suka bari wanda suke bauta ma. Da haka shikenan sai suka zama allolinsu abin bautansu. An gane ko? Sai suka zama to su suke bauta ma. Yanzu ana cikin wannan halin ne sai Ubangiji Maɗaukin Sarki ya turo Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Shi kuma Annabi Nuhu da ya zo domin ya karya waɗannan gumakan, ya nuna musu cewa wannan abin da suke yi, wannan ibada da suke yi, ba ibada ba ce ingantacciya, shirka ce ga Allah. Kenan ana haɗa Allah ne da wani. To shine Ubangiji ta'ala ya ce kana nasu ummatan wahida. A can baya al'umma ga baki ɗaya mutane sun zamanto al'umma ce guda akan aƙida guda ta musulunci. Bayan nan sai suka rarraba, suka faffan ɗari, waɗansu suka zamanto masu imani, waɗansu suka zamanto kafirai. Fa ba'atha Allahu nabiyina, yanzu sai Allah ya fara aiko annabawa zuwa gare su. Annabi na farko shine Annabi Nuhu. Annabi Nuhu ya zo cikin mutanensa, ya yi wa'azi iyakar wa'azi. Shekara nawa ya yi? Eh? Alfa sanatin illa 50 aman. Ya yi shekara 1000 babu 50, kenan shekara 950 yayi yana wa'azi. Shekarun shi na wa'azi wa, ba shekarun shi na rayuwa ba. Nafsan sankantan shekara 950 Annabi Nuhu yana wa'azi. Amma eske mutane sun yi imani? Mutum nawa suka yi imani? Ruwaya daban-daban. Wa ma amana ma'ahu illa qalil. Allah ya ce babu wanda suka yi imani da shi sai mutane kaɗan. Daga ciki kuma akwai ɗan shi Kan'an, wanda shi ma ya fanɗare, shi ma bai imani ba. Da haka ashe ba wani abin mamaki ba ne dan an ce ɗan ɗan annabi ba musulmi ba ne, ko baiwa ce ta Allah. Nan me yasa na kawo wannan ƴan kunto kadiya kin ta cewa ba abin mamaki ba ne dan an samu annabi a samu ɗan shi ba annabi ba? Ai an samu da yawa, tunda Annabi Nuhu gashi shi musulmi amma ɗan shi kafiri. Ai akwai Annabi Lut cikin Suratu Taharim: wa daraba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut kanata tahta abidaini min ibadina salihaini fa khanatahuma. Ko mata guda biyu, da matar Annabi Nuhu da matar Annabi Lut. Ubangiji ta'ala ya ce kanata tahta abidaini, su biyun nan sun kasance a ƙarƙashin waɗansu bayinmu guda biyu salihaini, bayi na ƙwarai, amma fa khanatahuma, Allah ce sai suka yaudari waɗannan wanda suke ƙarƙashin su. Kenan matan su menene? Kafirai. Duk da su annabawa ne, ba wai mutane ne civil kamar mu haka ba, a'a, annabawa ne waɗanda suna da garantin wanda duk Allah zai gama shi da su su zamanto mutanen ƙwarai. To amma ga su Allah ya haɗa su da lalaku. Akwai Annabi Ibrahim. Wa idh qala Ibrahim li abihi Azara atattakhidhu asnaman aliha, kamar yadda ya kawo a cikin Suratul An'am. Allah ta'ala ya ce tuna lokacin da Annabi Ibrahim ya ce da mahaifin shi Azara, Amma dan biɗa sai ya ce maka a Azara ba baban Annabi Ibrahim bane. To babanka ne? Eto babanka ne? Shi Allah da ya yi ka kai, ya yi Annabi Ibrahim, ya yi baban shi, shi ne ya ce wa idh qala Ibrahimu li abihi, li abihi, gawa ga baban shi wa Azara. Sai ka dan biɗa ya ce ba baban shi bane. To babanka ne kenan. Ya tunda ba baban shi bane, kai babanka ne.
Suka ce tonton kin shi.
Wai tonton ne, wai tonton kin shi ne. Ba mu san kowane hadisi ne kawo cewa tonton kin shi bane. Ni dai ban karanci hadisin da manzon Allah ya ce Azara tonton kin Annabi Ibrahim bane, ban gan shi ba. In kuma mutum na da shi sai kawo. Shi dai Allah ce mu ne ga baban shi. Dan inda ba baban shi bane, lokacin da Allah ya saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa innaka la tahdi man ahbabta, kai baka iya shiryar da wanda kake so, walakin Allah ya hadi man yasha'u, sai dai Allah yana shiryar da wanda yake so ne. Ai ba baban shi bane. Sai Allah bai ambaci sunan kai tsaye ba wanda manzon Allah yake so ya musulunta. Wane ne? Abdul Muttalib ko? Shine manzon Allah yake so ya musulunta lokacin da zai mutuwa. Zai mutuwa, manzon Allah ya zo yana ce mai ya ammi, ya ɗan uwan babana, qul la ilaha illallah kalimatan ahajju bika biha inda Allah. Ka ce la ilaha illallah ya kai dan uwan baba, kalma ce wadda in ka faɗe ta gobe alkiyama ni zan yi tsaye gaban Allah in kafa hujja da ita akan Allah ba zai kona ka ba. Amma akwai kuma manya-manyan mushrikai suna nan tare da shi, sai suna ce mai a targhaba an millati Abdul Muttalib, yanzu kai baffa manzo Allah, yanzu kai zaka bar hanyar Abdul Muttalib ne ka bi addinin yara? Domin sun ce addinin musulunci lokacin da manzo Allah zai ce ana cewa addinin yara, ko suna cewa addinin yara. Kai da ƙarshe dai wannan kafi wannan mutumin nan haka nan ya mutu. Ya ce ya Rasulallah, ka yi haƙuri, da sannu zan mutu akan tafarkin Abdul Muttalib. Kuma haka ya mutu akan tafarkin Abdul Muttalib, bai musulunta ba. To shine Allah ta'ala ya ce manzonsa innaka la tahdi man ahbabta, dan kana son shi, dan kana son shi bai saka shiryar da shi. Ya Allah ne yake shiryar da wanda ya ga dama. Inda Allah ya ga dama da sai ya kalmar shahada. To wannan mutumin ba Abdul Muttalib bane, kakan shi ne. Mai sunan kakan manzo Allah? Ko shi ne Abdul Muttalib? An samu hani kenan, Allah ya sauƙaƙe. Ana cikin wani yanayi. Eh, Abu Talib nace ni ko? Ana cikin wahami, Allah ya sauƙaƙe. Wannan akwai wani littafi da ake ce ma Asbabun Nuzul na Imamun Naisaburi. Asbabun Nuzul dan kala biyu ne. Akwai Asbabun Nuzul na Imamu Suyuti, akwai Asbabun Nuzul na Annaisaburi. To a cikin shi ya kawo har wasu waɗansu 'yan kalmomi, waɗansu 'yan abiyat, waƙoƙi ya yi shi wannan kakan na manzon Allah, har da waƙa yi ma manzon Allah bisa ga addinin musulunci. In muka ta lokaci zai ƙare muna, kuma muna ta abubuwa da yawa. Mu ci gaba da karatu har lokacin da abin ya zo, insha Allah shi ma sai a ɗan ɗosa na ko. To shine Ubangiji Maɗaukin Sarki ya aiko Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam domin ya jaddadawa mutanensa addinin musulunci. Shine Allah yake cewa fa ba'atha Allahu nabiyina, sai Allah ya turo manzanni ilaihim zuwa ga waɗannan mutane, mubashirina, masu bushara ga man amana, duk wanda ya imani ai mai bushara bil jannati, da samun aljanna, wa munzirina, sa'annan masu gargaɗin man kafara, ga wanda duk ya kafirta, bin nari, zai samu wuta. Wa anzala ma'ahumul kitab, kuma waɗannan annabawan, waɗannan manzannin da Allah ya aiko, Allah bai turo su haka nan gaba gaɗe ba, kawai su tawo haka nan sakatata. A'a, Allah ya ce sai da mun ka saukar musu da littattafai. Duk annabin da zai zo sai mun bashi littafi, wanda a cikin littafin nan ne likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kowanne daga cikin ku mun ɗaura su akan shari'a su, kuma akan wannan shari'a suke tafiya. Da haka dukkanin annabawa da suka zo, Ubangiji ta'ala ya saukar musu da littattafai, kuma sun yi bayani ne da abin da wannan littattafan suka zo da su. Bi ma'ana, malai ce abin da ake nufi alkutub su ne littattafai. Wa al jinsiya nan da aka kawo alkitab ma'ana jinsiya ce. Wa annal aqidata fi jami'il kutubi wahida, amma dukkanin aqida a cikin dukkanin littattafan da Allah ya turo dukkanin annabawa, aqida ce guda ɗaya, ita ce La ilaha illallah. Su Annabi Shu'aib qala, da yazo ya ce musu: ya qaumi ibudullah, ya ku mutane na, ku bauta wa Allah, ma lakum min ilahin ghairuhu, ba ku da wani abin bauta koma bayan Allah. Kenan la ilaha illallah. Wa ila Thamud akhahum Salihah, Thamudawa mu aika musu dan uwansu Annabi Salihu. Qala ya qaumi, yace ya ku mutane na, an ibudullah, ku bauta wa Allah, ma lakum min ilahin ghairuhu, ba ku da wani abin bauta koma bayan Allah, ba ku da shi. To haka nan ne dukkanin annabawa, duk annabin da Allah ya turo, idan ya zo al'ummar shi ba wani abu yake gaya musu ba face ku bauta wa Allah shi kadai, ba ku da wani abin bauta wanda ba Allah ba. Kenan dukkanin annabawa tun daga Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam har zuwa ga Annabi mu sallallahu alaihi wasallam, aqida guda ɗaya ce, ita ce la ilaha illallah bil haqqi, da gaskiya. Li yahkuma bainan nas, domin Allah ya yi hukunci a tsakanin mutane, al-mukhtalifina, waɗanda suka saba, liyarji'u ila al-haqqi, domin su dawo zuwa ga gaskiya. Wa yatruku al-khilafa bainahum, su bar wannan sabanin da ke tsakanin su, fi makhtalafu fihi, na daga abin da suka yi saɓani a cikin sa, min addini, na addini. Allah ya ce wa makhtalafa fihi, ai su mutanen ba su yi saɓani ba, ba su yi saɓani da abin da aka saukar musu a cikin littafi ba, illa alladhina utuhu, sai waɗanda aka bai wa littafin, waɗanda annabawan suka zo musu, da suka zo kuma suka zo musu da littafi, suka karanci littafin da aka zo da shi. To bayan sun karanci littattafan, to daga wannan lokacin ne suka fara saɓani. Sai da suka karanci abin da ke cikin littafin, suka ga abin da Allah yake so, sai suka ga su kuma bai yi daidai da abin da rayukan suke so ba. Daga wannan lokacin aka samu saɓani. Allah ta'ala ya ce: lam yakunil ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakkina hatta ta'tiyahumul bayyina. Waɗanda aka baiwa littafi, Ahlul kitabi da mushrikai, ba su rarraba suka yi saɓani ba sai zuwa lokacin da hujja bayyananna ta zo musu. Mecece hujja bayyananna? Rasulun min Allah, shine manzo daga Allah, ya tulu suhufan mutahhara, wanda ke karanta musu takaddu masu tsarki, fiha kutubun qayyima, a cikin akwai rubutu wanda yake miƙaƙƙe, tsayayye, wanda ya dace da rayuwarsu. Aya ta gaba sai ya ce: wa ma tafarraqa alladhina utul kitaba, su waɗanda aka ba su littafi ba su rarraba ba, aka samu wancan ya kama wancan ɓangare, wancan ya kama nashi ɓangare, wancan sun kama nasu ɓangare, illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyina, sai da hujja bayyananna ta zo musu. An gane ko? To kenan wannan shine Alqur'ani ya fassara maka Alqur'ani. Da ayoyin Alqur'ani zaka gane waɗansu ayoyi na Alqur'ani, wanda shine ɗan bid'a shi kuma bai so. Shi ɗan bid'a kullum so yake a dinga kawo ra'ayi, a kawo ra'ayi. Shi ko Alqur'ani, inda ana so a gane me yake nufi, to Alqur'ani ya fassara Alqur'ani. Idan babu aya wadda take fassara aya ta Alqur'ani, to a samu hadisi wanda yake fassara ayoyin Alqur'ani. Ra'ayi bai fassara Alqur'ani wallahi. Duk mutumin da ya ce da ra'ayi zai fassara Alqur'ani, to yana cikin bala'i da tashi hankali. Allah ka tsare mu. Ubangiji ta'ala yake cewa: wa makhtalafa fihi, ba su yi saɓani a cikinsa ba, illa alladhina utuhu, sai dai waɗanda aka bai wa littafi, fa'amana ba'dun bihi, waɗansu suka yi imani da wannan littafin, wa kafara ba'dun, waɗansu kuma suka kafirce, suka butulce. Min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat, bayan hujjoji bayyanu sun zo musu, ala tauhidi, akan tauhidi. Kenan sai da suka ga hujja bayyananna wadda Allah ta'ala ya saukar a gare su, daga wannan lokacin ne suka fara samun saɓani. Wa makhtalafa fihi, Ubangiji ta'ala ya ce sun yi saɓani a cikin wannan, min ba'di ma ja'atuhumul bayyinati, bayan hujja bayyananna ta zo musu, baghyan bainahum, saboda zalunci a tsakaninsu. Domin albaghayu yana nihin zalunci. Shi ko zalunci, kamar yadda muka karanta tun karatunmu na shekaran jiya, babu mutumin da ya kai azzalimi, babban azzalimi, kawar mutumin da zai kirkiri ƙarya ya jingina ta Allah. Wa man azlamu mimman iftara ala Allah al-kadhiba aw kadhaba bi ayatihi, ko wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadhiban wa huwa yud'a ila al-islam. Babu wanda ya kai zaluncin wanda zai kirkiri ƙarya ya jingina ta zuwa ga Allah. Mun karanta cikin Suratul Luqman, a lokacin da Luqman al-Hakim yake cewa ɗansa: ya bunayya la tushrik billah inna shirka, sai ce, la zulmun azim. Shirka ita ce zalunci mai girma. Mun karanta a cikin Suratul An'am ne inda yake cewa allazina amanu Wa tatma'inna qulubuhum bi dhikrillah, sai ce ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Ba ita ba. Allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, waɗanda na yi imani ba su cakuɗa imaninsu da zalunci ba, ula'ika lahumul amnu, waɗannan su suke da aminci, wa hum muhtaduna, kuma su ne shiryayyu. Kenan zalunci, babban zalunci shine mutum ya haɗa Allah da wani. Haƙƙin Allah a ɗauke shi a ba ɗan adam. Abinda ka san haƙƙi ne na Allah, ka ɗauka ka jingina shi zuwa ga mutum, to babu zaluncin da ya kai wannan. Da haka Ubangiji ta'ala yake cewa bagyan bainahum, saboda zalunci a tsakaninsu, illa allazina utuhu, sai dai waɗanda muka baiwa shi. An gane ko? Minal kafirin, wato masu zalunci daga cikin kafirai, bainahum, a tsakaninsu. Fa hadallahu allazina amanu, da Allah ya kawo manzanni suka zo da littattafai, sai sanadiyar wannan Allah ta'ala ya shiryar da waɗanda na yi imani, limakhtalafu fihi, bisa ga abin da suka yi saɓani a kansa, min lil bayan lim min alhaqi, wato saboda gaskiya da ta zo musu, bi iznihi, da izinin Allah, ai bi iradatihi, da yarda Allah. Domin duk mutumin da kaga ya shiryu, ya bi hanyar ƙwarai, to ba gwaninta shi bace ko iyawar shi, a'a, ganin damar Allah ne. Kai da ni da muka samu kanmu a cikin musulunci, ganin damar Allah ne. Ai akwai waɗanda suke sun himu suna nan da yawa, amma ba samu kansu cikin wannan addinin ba. Haka Allah ya ga dama. Ubangiji ta'ala inda ya ga dama da yayi mutane ga baki ɗaya sun zan iri guda. Walau sha'a rabbuka lahadan nasa jami'a. Da Ubangijinka ya so da ya shiryar da mutane ga baki ɗaya, amma ba haka Allah yake so. Ganin daman Allah ne yayi wasu masu imani, yayi wasu kuma fanɗarari, kuma ya aiko musu manzanni, manzannin kuma sun zo musu. Yanzu a nan akwai wasu 'yan banza wanda su ma suna cikin musulmi, wasu masu wata baka aƙida, aƙida asha'ira da aƙidan abin da mai ake cewa mu'tazilawa, mu'tazila. Su waɗannan idan ka karanci wani littafi da ake cewa alfarqu bainal firaq ko muzakkiratul farq bainal firaqi, wato wani littafi ne da ya bayani akan abin nan ƙungiyoyi na musulunci, tun daga Ahlus sunna wal jama'a, halwatiya, naqshbandiya, isma'uliya, idrusiya da wane ne duka ya kawo su. To su suke cewa, su mu'tazila da asha'ira da ire-irensu suke cewa idan mutum ya yi imani, in mutum na da imani, to duk aikin da ya aikata na kafirci ko na sabo ba zai cutar da shi ba. In dai har kana da imani, to ka take ta zina ka lahiya kalau, take ta shan giya ka lahiya kalau, je ka ta kare ka lahiya kalau, ba dai kana da imani ba, to wannan bai cutar da kai. Wai suka ce saboda me? Saboda ai shi wanda bai yi imani ba, kamar kafiri ko, in ya yi sadaka Allah zai ba shi lada? Ai ba ta amfanin shi, sadaka ba ta amfanin shi. In aikin kware yayi bai amfanin shi. Dalili bai dalili wai bai da imani. Kaga wannan jahilci ne, wannan hauka ce. To a ƙarƙashin haka suke ce, suke ƙoƙari, wa iyadu billah, tsarki ya tabbata ga Allah, subhanallahi ala ma yaqulun, tsarki ya tabbata ga Allah ga abin da suke faɗi. Suke cewa Allah ai bai yi adalci ba. Menene rashin adalcin Allah? Ya dukka bayan Allah za su zama duka shi Allah ya halice su, amma kuma ya zai sa waɗansu masu imani, ya sa waɗansu ba su da imani? Haka 'yan falsafa, 'yan filosofiya suka faɗi. Da yawa daga cikin filosofa haka suke kawowa. Da haka abin da kake gani shine ke akwai, wanda baka gani babu shi. Kaga wannan duka hauka ce. Allah ya sauƙaƙe. Ubangiji ta'ala yake cewa wallahu ya hadi man yasha'u, Allah yana shiryar da wanda yake so ne, hidayatahu, shiryarsa, ila siratin mustaqim, zuwa ga hanya madaidaiciya, ai tariqul haqqi, ita ce hanya ta gaskiya, alladhi yazilu al-khilafu baina ahli al-haqqi, wanda dalilinta saɓani yake gushewa ga ma'abuta gaskiya. Walamma kana al-islamu dinul haqqi, yayin da musulunci ya zamanto shine addini na gaskiya, la yakhda'a ma'tiqihi bid-du'a wal kadhiba, wayanda duk suke ikirari da ƙaryace-ƙaryace na ƙarya, babu abin da za su iya cutar da wanda suke riƙe da addini da shi. Fa innahu, lalle shi bayyana min awwal amri, madaukakin sarki ya bayyana tun daga farkon al'amari, annahu kulfatan wa taklifan wa isti'dadun lil qiyami bi hamli al mushaqqati, ya daura, ya wajabta wa dan adam yayi tsayi kuma ya shirya a wajen ɗaukar ababe masu wahala. Dan duk mutumin da ya ce zai yi riko da addini, to tabbata hakika Akwai wahalhalu za su biyo baya. Wa tasfiyatun nufus, sa'annan akwai tsarkake zukata, kama yusaffi dhahaba bin nari, kama yadda ake tsaftace azurfa ko zinariya daga ainihin da wuta. In ana so a tace zinariya, a cire zinariya ta ƙwarai daga cikin ƙasar da aka ɗebo ta ko abin da aka ɗebo ta, sai an gasa ta. Faƙala ta'ala, sai maɗaukin sarki ya ce, am hasibtum.
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله.
Lalle an ci wuya. Ala inna nasrullahi qarib.
ألا إن نصر الله قريب.
Ubangiji madaukakin sarki ya ce, am, wai shin, hasibtum, kuna tsammanin ne, an tadkhulul jannata, kawai Ubangiji ta'ala ya sanya ku aljanna, walamma ya'tikum, alhali ba a zo muku da wani abu ba, shubhi ma atal ladina khalaw min qablikum, irin abin da aka zo mu wanda duk gabace ku, kawai sai Allah ya ɗauke ku haka kawai dan kun ce kun yi imani, kawai sai Allah ya dunguma ku aljanna. Am hasibtum an tadkhulul jannata, kawai sai Allah ya ɗauke kawai ya sa ku aljanna haka haka dai siƙau, dan kun ce ku masu ga masu imani, alhali waɗanda duk gabace ku, Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da sahabbansa da sun kai imani, shin haka nan kawai Allah ya bar su? Farkon Suratul Ankabut, Ubangiji ta'ala ya ce, bismillahir rahmanir alif lam mim, ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Shin mutane suna tsammanin Allah zai bar su haka nan ne kawai, ay yaqulu amanna, dan sun ce sun yi imani, wa hum la yuftanun, ba tare da an jarrabe su ba? Ha, bai yiwa. Walaqad fatanna alladhina min qablihim, Allah ce mun jarabci waɗanda ni gabace ku. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, da sannu Allah yake sanin suwaye masu gaskiya, wala ya'lamanna al-kadhibina, kuma da sannu Allah yake sanin suwaye makaryata. Kenan cewa na yi imani ko mun ce mun yi imani haka takai, ba shi kawai zai sa Allah kawai ɗauke mu sai ya jefa mu aljanna ba. Ai da kowa sai ya ce ma mai imani ne shi, in ya zama to haka ne, ai da banza ta yi yawa. Am hasibtum, Allah ya ce shin kuna tsammani, an tadkhulul jannata, a sanya ku aljanna haka nan kawai, walamma ya'tikum mathalul ladhina khalaw min qablikum, irin abin da waɗanda duk gabace ku ya same su, ku bai same ku ba? Haka kawai sai a sa ku aljanna, minal mu'min, daga cikin mu'minai, minal mihani, na wahalhalu. Fatasabbaru kama sabaru, da haka ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, kama sabaru, kamar yadda waɗancan suka yi haƙuri. Ai ma kana yanbaghi lakum, ai bi ma'ana abin da yake dacewa gare ku shine an tahsibu hadha alhisban, ku yi ƙoƙarin samun wannan abin da aka faɗi. Walam wal ghard, abin da ake nufi min hadha adan shine at-tawbih, wato jirwai da kamar wanka na tashji'ihim, a ƙarfafa mutane ala sabri, akan yin haƙuri, wa hathihim alaihi, kuma a kwadaitar da su akan yin haƙuri. Sai Allah ya ce masatuhum, su waɗanda sun ka wuce, da Allah yake cewa bai yi wa ku dan kuce kun yi imani Allah ya ɗauke ku ya sa ku aljanna, ba a yi muku irin abin da aka yi ma waɗancan ba. To ku saurara ku ji me ya same su. Masatuhumul ba'sa, Allah ce talauci mai tsanani ya same su. Sun yi talauci wanda kai kila ba a taɓa yin irin shi gidanka ba. Sun yi talauci wanda kai gidanka ba a taɓa yin shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Aisha ta ce mun yi lokacin da gidan manzon Allah tukunya ba ta hawa, sai da mun kai wata guda mana ɗauka aswadaini, abu baƙaƙen abubuwa ɗaya guda biyu kawai muke sawa ga bakinmu, dabino da ruwa, babbaƙun ruwa. A ci dabino kawai, a sha ruwa kawai, shi kenan. Mala El-Zakzaky, akwai wani da ake cewa El-Zakzaky, kun san shi, shugaban 'yan Shi'a na Afirka, Ibrahim El-Zakzaky. Wata rana da rana an tahi muzahara, sai mala ce to a kawo mai ku, aka ce ku almajirai ku je ku ci dabino ku sha ruwa, shine rayuwar sahabbai, haka suka rayu da dabino. Mu kuma ya ce mu cewa da shi kenan, ba ni ba, ya ce mu tun da Allah ya jarabe mu da cin naman kaji, ai ƙwarai a nemo naman kaji, kaga kaji mai yake, wai shi naman kaji yake ci.
Allah ya jarrabe shi, amma ku ku yi rayuwar sahabbai, ku je ku ci dabino ku sha ruwa. Allah ya sauƙaƙe. To waɗannan mutane talauci mai tsanani ya same su. Wata rana hadisi ya inganta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Allah ya saukar da suratu Takathur, alhakumut takathur hatta zurtul maqabir, har zuwa inda Allah yake cewa thumma latus'alunna yawma idhin anin na'im, da sannan za a tambaye ku akan wannan ni'ima. Wata rana manzo Allah ya fito, yunwa ta kai inda ta kai, ya an diba gabas da yamma. Ka ji faɗin gatan Allah, wanda da zai daga hannu sama ya ce Allah kawo kaza, babu, babu, babu ko shakka ba ka kai akan abin ya zo, kai tsaye abin zai zo. Amma ga yunwa, yunwa ta fito da manzo Allah daga gida. Yanzu tunanin shi bari ya ta gida Abubakar ya gani, abokin shi ya gani me zai samu can ya ci. Ana yana tahe sallallahu alaihi wasallam, sai ga Abubakar shi ma ga hanya. Manzo Allah ya ce ai wajen ka ne zani. Manzo Allah ya ce ba Abubakar. Abubakar ya ce ya Rasulullah, ai ni ma wajen ka ne zani. To lahiya? Manzo Allah ya ce ka sani ai. Abubakar ya ce ya Rasulullah, ni ma ita ce yunwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam da Abubakar suka ce to yanzu abin da za a yi, mutai gidan Umar. Ka gani gingima gingiman ne na duniya gaba ɗai sun ka haɗu. An kayo gidan Umar, ana ta sai an kaɗu da Umar akan hanya, shi ma mutum ne ta hito da shi yunwa, shi ma ta hirka sai da cikin gida. Wanda a duniya ba a taɓa yin waɗansu mutane irin su ba, kuma ba za a taɓa yi ba. Wallahi ba a taɓa yi ba, kuma wallahi ba a ƙara yi. Dama su kaɗai ne, haka Allah ya zaɓe su, kuma haka suke, kuma an yi su kuma an gama. Wanda sun kahi kowa dama daga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai wa? Sai Abubakar. Wanda daga cikin falala Abubakar har manzo Allah yana cewa law kuntu muttakhidan khalilan ghayra rabbi latakhadtu Ababakarin khalila. Da akwai wani mutum da zan riƙa a matsayin majibinci, masoyi na soyayya irin wannan ta gaske, to manzo Allah ya ce da na riƙe Abubakar a matsayin majibinci na. Sai dai manzo Allah ya ce walakin ukhuwatal Islam, sai dai yan uwantaka ta musulunci. Umar, manzo Allah yake cewa ya Umar, ma salaka Umar tariqan lam yaslukaha shaytan, aw kama qala rasul. Duk hanyar da Umar ya biyo, to shaytan bai binta. Kaga dai Umar dai bai ganin shaytan, shaytan ne ka ganin Umar, amma in Umar ya ɗauko hanya to shaytan bai biya wannan hanya. To waɗannan mutanen masu kima da daraja ga su yau sun fito babu abinci a gidansu, gidajensu babu abinci. Sai suka tafi gonar wani daga cikin sahabban manzon Allah, na mance sunan shi. Suka tafi gonar shi, dama gida gare shi amma cikin gona. Suna zuwa babu shi sai iyalin shi. Suka sallama, ina yayi? Ta ce ya dan fita, amma yanzu ya je kawo mana ruwa, amma yanzu zai shigo. Suna nan ko sai gashi yana shigowa, ya ce subhanallahi, ai duk duniya babu mai rabo irina, duk duniya ba a taɓa wani mutum mai sa'a da rabo irina a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ga Abubakar ga Umar sun yi bakunta gidana. Ya ce ina, ai ba taɓa mutumin da ya yi sa'a da rabo irina ba. Yanzu bai tambaye su menene matsalar ku ba, me ya kawo ku, me a dalilin zuwan ku, ba shi ba ne gaban shi. Ya kira da aikin shi ya ce kamo akuya can yanka ta. Aka yanka. Yadda ya samu wani ƙata iccen dabino, ya katso reshe gaba ɗaya na iccen dabino, dama dabinon ya yi ɗaya, ya katso iccen gaba ɗaya taho da shi. Ya zo gashi an yanka akuya aka gasa, aka ɗebo nono. Ya je can cikin lambun nashi akwai ƙorama inda ruwa suke, irin waɗanga natural ruwan, asalin ruwan, yadda ya ɗebo su, ya zo ya kawo, ya yi shimfiɗa mai kyau ya aji. Manzo Allah ya ce mai kai wanga abu ina zama da shi? Ya ce ya Rasulullah, ku ci, ku ci, ku dai ci, ai in ba ku cinye ba wanda kuka ce na ku dai ci kawai. Manzo Allah da Abubakar da Umar suka ci, suka ci, suka ci, suka ci, suka gyatse. Ba an ji daɗi ba. Ina ruwa Allah? Sai Allah ya turo Jibril ya ce je ka gaya mai, je gaya mai annabi na, thumma latus'alunna yawma idhin, wagga ni'ima da kun ga sharar lahira fa sai na tambaye ku. Ai daɗi ya ƙare, ai ba magana daɗi, ba magana daɗi. Thumma latus'alunna yawma idhin anin na'im. Da haka duk abin da ka ci mai daɗi, duk abin da ka samu mai daɗi, to wallahi abu guda zai tsiratar da kai daga tambaya ranar alkiyama, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce bayan ka ƙare ka ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah.
To da ka faɗi wannan, shikenan ka tsira. Ran alkiyama ma ba a tambayar ka. Dama tambayar ka za a yi, wai da ka ci abin nan mi ka yi? To kuma dama ka yi, da ka ci sai ka ce godiya ta tabbata ga Allah, ka yi ma Allah ibada, shikenan ka tsira. Amma ka ci abinci ka gyatsa, ka ce kai wani bugun kwanta soyi ya kwanta lahira in ka sha gudu. Ba mamaki garan ne ka samu kato da adda da bakan miya ka ɗibga wani kwanta soyi soyanwa har shakalin bennan. Masatumul ba'sa, Allah ya ce talauci mai tsanani ya same su, wadarra, da rashin lafiya, wa zulzilu, Allah ya ce mun girgiza su girgizawa, an girgiza sun fitunu ƙwarai, sun samu jarabawa, jarrabawa da ta kai jarrabawa, hatta ya ƙular rasulu wallazina amanu ma'ahu mata nasrullah. Kai ba masu imani kadai ba, hatta annabin da an tare da su sai da ya ce wai yaushe ne Allah zai taimake mu, yaushe ne cin taimakon Allah zai zo? Da Allah jama'a, ka san ku an girgizu. To inda ya kai manzon Allah yana ce wanda yake da garanti da sanin cewa lalle madaukakin sarki ya ce walladina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Ya san da wannan, amma yake cewa mata nasrullah. Sai kai kawai dan dai kana kai sunanka wane, shikenan, dan ka ce kai imani sai kawai Allah ɗauke ka saka aljanna haka kai zikau kawai sai ka aljanna. Ai Bahaushe ya ce abin da kunya kato aljanna, kawai sai ka aljanna kawai babu wani jarrabawa. A sai an jarabe ku. Hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. A bayyuwa sai an jarrabe mu. Abu guda ne, Ubangiji ta'ala ya ba mu ikon cin jarrabawa. Madaukakin sarki ya ce hatta ya kula rasulu wallazina amanu ma'ahu mata nasrullah, yaushe ne cin taimakon Allah zai zo? Inna nasrallahi qarib, lalle cin nasara taimakon Allah kusa kusa da ku yake. Fasbiru, ku yi haƙuri, kama sabaru, kama yadda waɗanda ni gabata suka yi haƙuri, tadhaffaru, za ku rabauta. Wa fihi isharatun, a cikin shi akwai nuni ila annal murada bil qurbi, wanda abin da ake nufi da kusanci shine al qurbu zaman, kusancin lokaci, ba kusanci na wannan daidai wannan lokacin ba. A'a, zamani na zuwa wanda Ubangiji ta'ala zai sa al'umma musulmi ta mallaki duniya gabaki ɗaya, kuma al'umma ta mallaki duniya. Wannan sahaban wallahi sun mallaki duniya gaba ɗaya. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ya ba mu ladashi. Wanda ke na kuskure ne, Allah ka gafarta mana, Allah ka ji kanmu ka gafarta mana, iyayenmu da kakanninmu Allah ka gafarta musu. Yan uwa masu ƙoƙari da ɗaukar nauyi akan wannan karatuttuka, masu ainihin ɗauka da masu gidan radiyo da ma'aikata da sauran al'umma ga baki ɗaya, Allah ka sa ƙara ma dukiyarsu albarka, Allah ƙara ma dukiyarsu albarka. Madaukin sarki ya sanya mu dace, ya sanya mu cikin bayinsa da yake yantawa a cikin wannan wata mai albarka. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.